من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، bayan haka yan uwa musulmi, bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranar Litinin a farfajiyar wannan makaranta mai albarka, makaranta na Aljamil International Academy, ƙarƙashin gudanarwar wannan santa ta Aljamil Islamic Center, a wannan majalisi mai albarka, Majalisar Tauhid wal Aqida, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a yau a cikin littafi na Khalqu Af'alil Ibad war Radd ala al-Jahmiyyah wa Ashabi Ta'til, wallafan babban malami al-Sheikh al-Allama al-Muhaddis al-Hafiz, wato ainihin Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya riko da hannun wajen faɗin daidai da aikata daidai. Wannan shine darasi na 24 ko insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. A satin da ya gabata muna karatu ne a cikin babi na wato al-mabath Thani an-nuzul ilahi, babi da ke magana kan saukan Allah maɗaukaki, wanda mun karkare a shafi na 184. Mun tsaya daidai magana wanda aka kawo na Sheikhul Islam rahimahullah da ya ishara akan raddi ma wayannan mutane. Allah da ina ga za mu tashi ne kan inda yake magana akan wa ahlul bid'i ko? Na'am. Allah ya datar da mu. Malam ya ce wa ahlul bid'i, ya ce kaga su yan bid'a ta'awwalu ma jaa fi dhalika, wato ainihin kulla, sun yi tawili akan dukkanin abin da ya zo cikin abin da muka karanta na saukan Allah Maɗaukakin sarki. Ba su yadda suka yi imani da abu mafi kyawun imani ba. Wa qalu, suna cewa inna Allah la yanzilu haqiqatan, ai Allah Maɗaukakin sarki ba yana sauka ne a haƙiƙa irin sauka da ya dace da shi ba. Wa inna ma yakhluqu Allahu aradan, suna cewa a'a, Allah yana halattan wasu abubuwa ne da wato ainihin ya ba su wato ainihin wani daraja da kima, to idan abubuwan masu daraja da kima su ne suke sauka, ba Allah ba. Kaga wannan ai hankali ba zai kama shi ba. A ce an wayi gari wai Allah madaukakin sarki wai ba shi yake sauka ba, kuma ba shi yake saukan ba kuma ya ce a roƙe shi. Ta yaya za a ce ba shi yake sauka ba kuma ya ce a yi roƙo kuma a bayar? In wani ne yake sauka, ai ba zai jingina roƙon zuwa gare shi ba, tunda ba roƙon kowa sai Allah. Walidu Allah aw yadu Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asmaul husna, Allah kada yake kira. Akan kadiyan waɗanda suka mutu ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Allah ya sake cewa idza sa'alaka ibadi anni, wannan ya gwada shi Allah ake roƙa kawai. Ina fata an gane. Saboda haka wannan magana ne na yan bid'a da magagi irin nasu, baya dacewa da daidai. Suka ce fi ba'dil makhluqat, wai Allah yana yin halitta ne a cikin wasu sashi na halittu sai ya musu daraja. To wayannan halittun sunan su yusammiha nuzulan, sunan su wai masu sauka. Ka ji rainin hankali fa. To sai Allah kuma ya ce a roke su, sai Allah ya ce su bayar. Inda ma su ne aka halitta, ai Allah ba zai ce bayar wani ya koma hannunsa ba, sai dai bawa ya koma hannunsa.
Amma dan bid'a da yake toshashe ne, bai san addini ba, to haka zaka je bid'a suna faɗa. Allah ya fahimtar da mu addini. Malai ya ce wa yaqulu ba'dhum, da aka ji wasu ƴan bid'an suna cewa innal murada bin nuzuli, abin da Allah yake nufi da wannan sauka, ai iqbaluhu ala ahli al-ard bir rahama, ana nufin Allah ya fuskantar, ya saukar da rahama ma waɗanda suke rayuwa a doron ƙasa. Kaji wata wai duk dai dan a kora ne a ce wai Allah yana ina, wai a kora Allah na sama yana sauka. To amma kuma a nan wajen ba sun kama kansu, sun kama kansu. Idan suka ce ba su yadda Allah ke sauka ba, amma sai suka ce rahama ne da Allah yake saukarwa daga sama zuwa gawa ‘'yan ƙasa. To yanzu kaga mun ci su a yaƙi a Allah yana sama. Ko ba ku fahimci maganan ba? To shi yasa shi ɗan bid'a kullum a toshe yake, a hargitse yake, a dame yake. Ka bar wa Allah abin da ya siffanta kansa da shi, ka tabbatar masa abin da ya tabbatar wa kansa da shi. Sai ka ce kai a'a, kai da ka gwada wa Allah wai ga yadda ya kamata yi. A antum a'lamu amillah? Yasa ba wanda zai zamo dan bid'a kuma waye gari da lafiyayyen hankali. Allah ya sauke. Saboda haka kenan ashe yanzu yan bid'a a wancan lokacin sun yadda rahaman Allah na sauka daga sama, to daga wajen wa yake sauka? Wanda ya tabbatar da Allah na ina? Kuma mun zo muna jayayya da ku akan kun ce Allah baya sama, kuma kun ce rahamansa na saukowa daga sama ga ƴan ƙasa. Idan a ƙasa yake, raba musu zai yi rahaman, ba sauko da rahaman zai yi ba. An gane wannan karatu? Saboda haka wallahi Allah na sama kuma Allah na saukowa. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. Wallahi in kai inkari akan wannan aqidan, kai kafiri ne wallahi. Saboda haka ba su halittu da Allah ya halitta sunan su nuzulan, babu su. Saboda tsagwaran kawai tawili mala. Kawai mutum ya yadda ya ce Allah na sauka shine ba dai yadda ba, wai a'a, wai Allah ba shine yake sauka ba, wasu halittu yaso sunan halittu wai nuzul sunan su. Eh, kaji barna. Kai, Allah ya sauke mana. Saboda haka da suka ki yadda da wancan, suka sake dawa kuma wai rahama ne yake sauka. To duka wannan barna ne. Allah madaukakin sarki shi ke sauka, ka yadda da wannan ka huta. Wa ba'dhum yaqul, wasu da suna cewa al muradu bin nuzuli, abin da ake nufi da wannan sauka din, nuzulu amrihi, ana nufin ai al'amarin sa ne yake sauka. Kaji wata sabuwar barna. Aw rahamatihi, ko rahamarsa ce take sauka, sai su ce rahamarsa ce take sauka. Aw malakun min mala'ikati, a'a, wasu kuma sai su ce maka a'a, mala'ika ne daga cikin mala'ikun Allah yake sauka, ba Allah ba ne da kansa. Aw gairi zalika, da makamanta irin haka, min at-ta'wilat, na tawili iri iri da suke yi, allati hiya fil haqiqa tahrifatun lin-nusus, wanda a haƙiƙanin su juya nassi ne da suka tabbata daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma juya nassi da ƙarya wa annabi ko juya ma'anan abin da yake nufi, ba haka yake nufi ba, ba bisa kuskure bai, bisa son zuciyarka, da kuma ka juya abin ka batar da mutane, wallahi wannan kafirci ne. Wa sarfin laha an haqiqatiha, da canja ta zuwa ga haƙiƙaninta, a maida ita wani abu na daban. Malam ya ce wa nafyihim li hazihi sifat bina'an ala qa'idatihim al-batila, korewa da suka dinga yi da ginin da suke yi akan waɗannan siffofi su kore su, ya ginu ne a ƙarƙashin ƙa'idar su ta ɓarna da suke so su tabbatar, na cewa Allah baya sama, na cewa Allah baya sauka, na cewa in aka ce Allah yana sama to an masa waje, an masa jiki, in an ce Allah na ji, an masa jiki irin na ɗan adam. Subhanallah. Allah, duka wannan ba ilimi ba ne. Allah ya abin da Allah ya tabbatar wa kansa da shi, ka tabbatar wa Allah shi, sai ka zauna lafiya. Ina fata an gane wannan kenan. Ya malam ya sake cewa, ya ce wa hiya nafyu qiyamil af'al al-ikhtiyariyya billah subhana, shine sun yi ta iya bakin ƙoƙarin su ne su kore tsayuwar, wato ainihin kore tsayuwar Zaɓi da Allah yake da shi wajen ayyukan da yake yi gaba ɗaya, Allah na da iko akan wannan. To ƙoƙarin su kora wannan, su kora Allah baya sama, shi ya haifar da wannan. Fatajarra'u bidhalika ala mamtadaha Allah bihi, sai suke ijra'i, suke karantsewa Allah, hatta abin da ya bi kansa da shi suna musu akai. Ayaka ne. Wa wasafa bihi nafsa, abin da Allah ya siffanta kansa da shi suke yin karantsewa Allah su kore masa. Wa wasafa bihi rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah da shi ya faɗa, to haka wai gari suna korewa. Saboda mene? Saboda su tabbatar da ka'idar su ta barna. Ko baka gane ba? Fa haza yubayyinu khatar al-i'timad ala al-qawa'id al-kalamiyya al-mubtada'a. Yace wannan yana gwada hatsarin tsayuwa akan ka'ida ta magana, ka'ida ta tunani na yan bid'a wajen gudanar da addini. Wa annaha tufdi ila sharrin kathir, kuma wallahi tana bayuwa ta kai mutum zuwa ga sharri wanda yake babba. Wallahi haka ne. Yau bid'ar maulidi da sharrinta idan ka duba, wallahi koma bayanta ta jawo wa musulunci sharri iri-iri. Kaga a da kiɗa dai, kiɗa baya cikin tsarin addinin musulunci. Kuma wallahi tallahi inda kiɗa na cikin tsarin addinin musulunci, ko da a ce bai dace da annabi ba ne kawai, saboda wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, kuma wa shu'ara'u yatabihumul gawun, wallahi tallahi da cikin sahabbansa sai ya samu makaɗi. Amma duk cikin sahabban annabi ba makaɗi ko mutum ɗaya. A duk annabawa ba makaɗi ko mutum ɗaya. A to ta yaya kai a yau zaka zo ka yi kiɗa ka sama mata mazauni a cikin musulunci? Ka gaya mana cikin sabon annabi waye makaɗi, ka faɗa. Annabi yana da mawaƙa ma bai da makaɗa ko mutum ɗaya babu. Hassan bin Sabit yana waƙa wa annabi amma ba kiɗa. Saboda misalin kiɗa malam, misalin kiɗa da yabon annabi, misalin kiɗa da yabon annabi kamar misalin ƙwaryan nono ne da aka cika shi da nono, a ya ji mene? Ya ji fura, ya ji siga, sai aka ebo ruwan kwata cokali biyu aka zuba aka dama da shi. Malam, zaka sha? To wallahi yadda wannan ruwan kwata cokali biyu ya dama wannan nono ya rikita shi, to haka kiɗa yake tasowa cikin yabon annabi. Idan ka yi shi ya rikida ya rusa, in ka mutu kana yi wuta da ka ji in baka tuba ba. Haka ne abin yake. Kana ji kana gani, ka ce yabon annabi kake yi kuma sannan ka sako kiɗa, wallahi barna kake yi. Kuma wannan ba zai maka katanga da shiga wuta ba in ka mutu baka tuba ba. Kamar yadda babu yadda za a yi kana gani a ɗauko ruwan shayi a saka mene, a saka madara, a sa ma wato ainihin kafe, a sa maka kafe a ciki ko a sa ma Nescafe, a kawo biredi a shafa maka mene, a shafa ma bota, ga kwai a jikinsa. A cikin wannan ruwa na shayi da daka sha sai a ebo kashin yaro a fo cokali ɗaya, sai a mene, sai a zuba a cikin ruwan shayin nan, sai a juya maka bayan biredin nan, shi a shafa kashi a jiki, kana kallo, kana gani zaka karɓa? To yadda ruwan kashin nan na yaro da aka fito da shi daga fo aka zuba a ruwan shayi ya gurɓata ruwan shayin nan, ya rikita shi, kuma da lafiyanka ba za ka sha ba, da lafiyanka ba za ka karɓa ka ci biredin nan ba, saboda an shafa masa kashi maimakon bota. Na rantse da Allah haka waƙa, haka kiɗa yake ruguza waƙan da kai na yabon annabi. Saboda haka ƴan yawon maulidi ƴan iska ne.
Gaskiya ne.
Qat'an malam, ƴan yawon zagagari ƴan iska ne, iya shege ne, sharholiya ne. Ba mai zuwa kallon su sai mutumin banza, ba mai shiga layin kiɗa sai ɗan iska. Haka abin yake.
Gaskiyar.
Malam, saboda haka wallahi tallahi idan Allah madaukakin sarki zai yi gargaɗi wa sahabbai ya ce musu ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kada ku bata ayyukanku. Sahaba annabi hankalinsu ya tashi, kar su me za su yi aikin su ya ɓaci, suna tunani.
To fa ma baluka ƙofar gidan Annabi wasu wani ya zo yana daga sauti, Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kira suke wa nabi, aka ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Allah yake musu gargaɗi akan wannan. Amma yau an wayi gari wani jahili tantirin jaki zai zo ya saka kiɗa yana kiran sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsirara, yana ihu, yana jagaje jagaje, yana abin nan. Saboda ka san a cikin tafiyan akwai kayan ƙari ai. Sai sun sha kayan ƙari, wani sai yayi wiwinsa yayi mankas, wani sai yayi ƙwayansa yayi mankas, wani sai yayi totilin ɗinsa ya narke a jikinsa kafin tukunna sai ya fito yawon zagagarin. Ana tafiya ana rigirgijewa, kai kana kallon wannan rigirgijewan da tsoho da yaro da babba yanda ake rigirgijewa, kai ka isa ka ce babu kayan ƙari a ciki? Haba mala, ai kana gani ba sai an gaya maka ba akwai kayan ƙari a ciki, kayan ƙari ne. Saboda haka harkan hanya ta maulidi ba abin da ya haɗa ta da harkan Annabi. Na rantse da Allah, hanyar da maulidi ya bi, wallahi tallahi hanyar ma Annabi bai takawa. Hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu ba su da alaka da hanyar maulidi, ba su da alaka da hanyar zagagari, ba su da alaka da hanyar kiɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da alaka da kiɗa, ba abin da ya haɗa shi da kiɗa, abin da ya haɗa shi da kiɗa. Saboda haka wannan tsari da kuka ɗauko ba zai kai ku tudun na tsira ba, wallahi tallahi ba zai kai ku tudun na tsira ba. Saboda haka ƴan maulidi, ƴan bid'an maulidi, ƴan yawon iskanci na maulidi, ku gyara tafiyar ku, ku gyara tafiyar ku. Kuma Ahlus sunna, ku hana ƴaƴanku zuwa kallo, ku hana ƴaƴanku zuwa yawon zagagari, ku katange su a gida ranar wannan yawon iya shege. Wannan shine, saboda sharholiya ne, nishaɗi ne, iskanci ne kawai. Yawa rawa ne zaka ga ana yin sa, rawa na gwatso, wanda ko a gidan club ake irin wannan rawan, ko gidan gala ake yin sa malam. To fa iya shegen ya kai iya shege. To amma a filin wa? A filin maulidi zaka ga ana rawa na gwatso na iya shege malam, wanda ko a gidan gala sai irin gidan galan da aka sallami kaya a gaban mene, a gaban addini gaba ɗaya kafin ake yi. Allah ka shiryar da mu. Yawa wannan addinin dai a ce shine addinin Annabi Muhammad, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi an shiga uku. Malam dan bani waya na ko na abin da nake so in nuna ana wannan. Ai kaga mutanen nan barnan su malam, barnan su ba ta kai inda ta kai. Na rantse maka da Allah, barnan mutanen nan ta kai inda ta kai. Yanzu wani waƙa suka yi shi wanda kuma zaka gani a ranar maulidi sai an samu shu'umin da izin ba asa ashqaha, sai an samu izin ba asa ashqaha a cikin iya maulidi ya fito da wannan wakan ya hau. Wallahi waƙa ne na zagin Allah, waƙa ne na rashin mutunci, waƙa ne na fusata Allah, waƙa ne na cin mutunci wa Allah. Ka ce Umar na nan, waɗannan kayukansu tuntuni ba a kai shi makabarta ba. Mutum ya buɗe baki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ya buɗe baki, ka ji wannan mawaƙin dan Allah abin da yake faɗa mana. La ilaha illa Shehu fa, la ilaha illa Shehu. Subhanallah. Kaji ba, kaji Shehu da girma yake. Eh, ake ya abin nan ne, kaji ba. A zai ji. Shehu da girma yake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wani izin ba asa ashqaha ne yana ce la ilaha illa Shehu, murna fa yake yana dariya. La ilaha illa Shehu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada.
Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati Rahman abda. Laqad ahsahum wa addahum adda. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A Najeriya mutum ya buɗe baki yana dariya yana cewa wai la ilaha illa Shehu, la ilaha illa Shehu. Kana dariya kana murna, kana dariya kana murna. Ta'annuti wa Allah, irin ta'annutin da al'umman da suka gabata ba su irin wannan iya shegen ba, da sunan musulunci, da sunan yabon annabi mutum yake wannan abu. Ta yaya kuke so mu zauna lafiya a ƙasar nan? Ta yaya kuke so mu zauna lafiya a ƙasar nan? Kullum babu aiki banda zagin Allah. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Ba za ku kimanta Allah ba. Sama tana girgiza, ƙasa tana kusa da ta kekkece saboda ana kira wa Allah ɗa. Amma an wayi gari mutumin da ya taso aka haife shi a gidan musulunci, yake ganin cewa babansa musulmi ne, mahaifiyarsa musulma ce, kakansa ma musulmi ne, shi zai zo ya tsaya ya kalli Allah yana dariya yana cewa wai la ilaha illa Shehu. Ana masa kiɗa, jahilai a rasa wanda zai cire kansa a wajen, a rasa wanda zai cire kansa, sai dai a masa dariya, sai dai a watsa masa kuɗi, sai dai a watsa masa kuɗi. La ilaha illa Shehu. Ka san Allah kuwa? Ka san Allah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya wannan al'umman Allah madaukakin sarki ba zai jarabce ta ba? A wayi gari ana kiran wani, ana kiran wani wai ba wanda ya cancanta a bauta masa sai shi, kuma kuna zaune a wajen kuna dariya, kuna dariya, har kiɗa kuke masa. Ya zagi Allah kun ji daɗi, ya ci mutuncin Allah kun ji daɗi. Wannan shine sakayyen da za mu yi wa Allah. Ya ba mu ci, ya ba mu sha, ya azurta mu, ya ba mu lafiya. Wannan shine sakayyen da za mu yi wa Allah. Kuma kana amsa sunan musulmi, wallahi kai kafiri ne, wallahi zindiki ne kai, wallahi arni ne kai, wallahi kai ba musulmi ba ne. Ka san ma'anar la ilaha illa kuwa? La ma'buda bi haqqin illa Allah. Ba wanda ya cancanta, ba wanda ya kamata a bauta masa sai Allah madaukakin sarki, shi kadai, shi ɗayan ɗaya. Duk ta'annuti, duk iya shegen Fir'auna, duk iya shegen Fir'auna bai taɓa ce la ilaha illa huwa ba. Cewa yake yi ma alimtu lakum min ilahin ghairi, cewa yake ana rabbu kumul a'la. Amma kai abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah madaukakin sarki ya sanya wannan kalman ta zamo fasil tsakaninmu da wayanda ba musulmai ba. Allah madaukakin sarki ya sa a kira wayanda ba musulmai ba da wannan kalman, shine ka zo kake jona ma wani zindiki shehunka. Allah ya ce qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakiza ba'duna li ba'din arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Alla ta'budu illa Allah, illa Allah, Allah shi kadai. Kalman da Allah madaukakin sarki ya faɗa wa Annabi Musa, Annabi Musa ya ce ya Rabbi, ka bani kalma wacce da ita ad'uka biha, da shi da roƙe ka. Allah madaukakin sarki duk kalmomin duniyan nan bai yi amfani da su ba. Allah ya zaba wa Annabi Musa, ya ce masa ya Musa qul la ilaha illallah. Ya ce ya Musa ka ce la ilaha illallah. Annabi Musa ya ce ya Rabbi, kullu ibadika yaquluna haza, duk bayinka suna faɗan wannan.
Ina so ka bani kalman da zan keɓanta da shi in dinga roƙonka. Allah ya ce, ya Musa, kaman ka daina wannan kalma. Allah ya ce, ya Musa, falau anna samawati sab, da za a haɗa sammai bakwai gaba ɗayansu, a ɗauko su a sa su a kafi guda ɗaya, a ɗauko ƙasa tun daga ƙasa na ɗaya har ƙasa na bakwai a sa a kafi ɗaya, a ɗauko la ilaha illallahu a saka a kafi ɗaya. Ce wallahi, wallahi malat la ilaha illallah. Ya ce wallahi da la ilaha illallah ta fi ƙarfinsu, da ta janye su, ƙarfinta da ya shammake su saboda girman Allah. Amma a samu wani zindiki, arne, kafiri, ɗan Tijjaniya, ya zo ya fito yana cewa la ilaha illa shehunsa, ba la ilaha illallah ba, ba la ilaha illallah ba. Waye shehunka? Waye shi? Yana kashi, yana fitsari, yana saduwa da mata, ana bata masa rai. Shehunka ya zama mushe, ya mutu, ba a jinsa, ya diddige, ƙasa ta cinye shi, ya zama tsutsa, ba labarinsa. Shi kake zuwa kake ce masa la ilaha illallah? Ka san Allah kuwa? Kai ka san Allah? Ka san waye Allah kuwa? Wallahi, wallahi, summa wallahi, wallahi wannan al'umman ba za ta zauna lafiya ba sai lokacin da ta san hakkin ubangijin da ya yi ta, sai lokacin da ta san hakkin wane ne Allah tukunna. Irin wa'annan jahilan, in ana shari'ar musulunci, hukuncin kisa ne a kansu, kashe su ake yi, saboda yaduwansu a cikin al'umma fitina ce. Ana zagin Allah, ana cin mutuncin Allah, ana yi wa Allah kishiya, ana haɗa Allah da wani dabba, jaki mai kashi, wai shehunka. Waye shi? Waye shi? Ka san waye Allah kuwa? Ka san waye Allah kuwa? Iya maganan da Allah yake yi darajansa, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'ina bimislihi madada. Allah madaukakin sarki shine qul huwallahu ahad, shine ɗayan ɗaya, shine ɗayan ɗaya. Allahu samad, Allah da ake nufata da buƙata, kowa ya shiga damuwa wajensa yake komawa. Shehunka me zai iya yi wa mutane? Shehunka baya iya raba arziki. Shehunka ya mutu, ya zama mushe, tsutsa ta cinye shi. Allah shine Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shi rayayye ne, baya mutuwa, mutuwa ba ta cin masa. Allah tsayayye ne wanda baya bacci kuma baya gengedi. Inna Allah ta'ala la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanama. Ka fusata mu, ka rasa sakamakon da zaka yi wa Allah sai wannan kalmar da Allah madaukakin sarki yake darajanta ta, kalmar da Allah madaukakin sarki ya ce da a ɗauki duniya gaba ɗayanta da sama da ƙasa gaba ɗaya a sanya ta akan mizani ɗaya, a ɗauko la ilaha illallah a sanya ta a mizani ɗaya, wallahi tallahi la ilaha illallah ta fi ƙarfin mu duka, ta fi ƙarfin mu duka. Kalmar da a yau idan wani ya musulunta wannan kalmar ake ba shi ya shiga addinin musulunci, ita ce ka raina, ita ce kake ta'annuci wa Allah da tajarru'i wa Allah akan wannan. Jahili, zindiki, arne. Yan ɗariƙa kun cutar da al'umma, kun cutar da musulunci, wallahi kun cutar da musulunci. Yanzu wannan in baka ce masa arne baka gaya mun waye arne a duniya? Waye arne? Waye arne? Shin wa'anda ba musulmai ba me ya aka yi suka zama wa'anda ba, ya aka yi suka zama ba musulmai ba? Waya aka yi suka zama ba musulmai ba? Ta yaya suka zama ba musulmai ba? Rigan su ne mai da su ba musulmai ba? A'a, abin da bakin su yake faɗa, abin da ayyukan su yake girba musu.
Ta'annuti wa Allah. Ma qadarullah haqqa qadrihi. Saboda haka wannan fitinar, wannan musibar, al'umma su kula. Allah maɗaukakin sarki ba sa'an kowa ba ne ba. Allah maɗaukakin sarki ba sa'an kowa ba ne. Haka wannan musiba ce babba, wannan bala'i ne da ya kamata a zauna a mata kuka. Ta yaya Allah da yake riƙe da mu, ta yaya Allah da yake ba mu lafiya, ta yaya Allah da yake ciyar da mu, ta yaya Allah da yake lura da mu, ta yaya Allah da koda yaushe yake aiki akan mu, a zo ana masa wannan rashin mutuncin, ana zagin sa akan wani baki jaki dan Senegal, akan wani dabba zindiki wanda ya mutu dan Maroko, a kuma ana walakanta Allah saboda wayannan. Saboda haka dole ta sake zani. Ɗan dariƙa, ku shafa wa kanku ruwan sanyi. Allah ba sa'an ku ba ne, Allah ba sa'an ku ba ne ba. Wayannan fitintunun, matuƙar za a dinga shirka wa Allah subhanahu wata'ala bisa karan tsaye da rashin mutunci da ɗiban albarka da zagin Allah ne raran da rashin girmama shi, to fitintunu kuwa yanzu muka fara ganin su. Wallahi fitintunu yanzu aka fara ganin su sosai ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan mawaki, da farko dai ka sani kayi ridda, kai kafiri ne, ka san wannan. Saboda haka abin da yake akan ka shine musulunta da tuba. Ka koma ka musulunta ka kuma tuba, ka koma ka musulunta ka tuba. Yawa, wayannan kalmomi da ka faɗe su kalmomi ne na kafirci. Yawa, kalmomi ne na kafirci, kalmomi ne na zandakanci. Yawa, kalmomi ne na karan tsayewa Allah. Kuma yanzu sai ka samu wani mushriki a ranar Maulidi ya ɗauko wannan waƙan a saman mota, zai zo yana yawo ana gantsarewa suna cewa la ilaha illa Shehu. Saboda wannan ba musulunci ba ne. Kuma wanda yayi wannan waƙan, wallahi tallahi kafiri ne. Wallahi kai kafiri ne, kai zindiki ne. Wanda yayi wannan waƙan wallahi kafiri ne, zindiki ne. Saboda haka nasiha ta biyu gare ka, baka san girman Allah ba. Nasiha ta farko, ka tuba, ka tuba zuwa ga Allah, ka fara musulunta kai. Nasiha ta farko, ka fara musulunta, ka musulunta, ka karɓi kalma da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ka musulunta. Bayan ka musulunta, ka tuba zuwa ga barnan da kai. Ka tuba, ka tuba, ka gaggauta tuba zuwa ga Allah, ka gaggauta tuba zuwa ga Allah. Wannan ita ce musibar da muke ciki malam. Muna kasan da ake zagin Allah da sunan soyayyar manzon Allah. Inda Umar na nan da duk kayukanku suna kasa. Yawa, kuma wani rantsi da Allah, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye da irin wannan iya shegen da wannan waƙan, ka ce addinin Annabi Muhammad kake, duk inda kake sai an nemo kanka. Duk inda kake wallahi tallahi sai an nemo kanka, duk inda kake. Manzo Allah ya faɗa wa alamukum billahi ana, wanda fi kowa a cikin ku, wanda yafi kowa sanin Allah a cikin ku, ya ce ni ne. In an taba Allah, manzo Allah sallallahu alaihi zuciyarsa girgiza take yi, idanunsa su yi ja, ransa ya ɓaci saboda an zagi Allah. Amma a samu mutum yana idiyayin musulunci, ya zo yana wannan zagi na rashin mutunci da cin kaca da ta'annuti wa Allah madaukakin sarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin musiba, muna cikin bala'i da irin waɗannan dabbobin jahilai zindiƙai wayanda suke nan. Rabbana la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Rabbana la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Rabbana la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna.
Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Allah ba ku girmama Allah mafi kyawun girmamawa ba. Zaka je ka hadu da Allah, zaka hadu da Allah. Amma wallahi, wallahi, ire-iren waɗannan mutanen, na rantse da Allah, duk wanda zai karan tsaye wa Allah da irin wannan iya shegen yana matsayin musulmi, ni dai in ina shugaban ƙasa ko ina gwamna, wallahi ba za ka ƙara kwana ɗaya ba. Kwana ɗaya wallahi ba za ka ƙara ba. Kwana ɗaya wallahi ba za ka ƙara shi ba, sai dai idan ka fito ka bayyana tubanka. Amma duk inda kake kai wannan cin kacan wa Allah, kai wannan cin kacan wa Allah, wallahi ina da ƙarfin iko na gwamnati, a ina matsayin shugaban ƙasa ko gwamna, duk inda kake sai na sa an nemo ka. Duk inda ka shiga, Allah sai an nemo ka. Wannan iya shegen ba zai yi kai wa Allah. Muna zaune a ƙasar Allah, samarsa tana rufe da mu ba. Yanzu ruwa Allah madaukakin sarki ya saukar mana, halin mu ne yasa ya bamu. Amfanin gona ne ga sunan muna ta murna za su yi. Duka wannan nawa muka biya Allah ya saukar mana? Amma mu zauna ana masa irin wannan ɗiban albarka da iskanci saboda wasu dabbobi, wai shehu ne yan 419, saboda wani dabba ɗan Senegal, wai a zo ana zagin Allah, saboda wani kucaki ɗan Maroko, a zo da dalilin su ana zagin Allah. To ku shafa kanku ruwan sanyi. In kuna haka, rigingimu na ƙasar nan ba mu san ranar barin su ba. Matukar da a dinka fusa ta Allah ana zagin sa, to Allah ya ta kawo mana jarrabawa kenan iri iri. Ga jarrabawan kidnapping, ga na bandit, insecurity ya addabi ƙasa. Yawa fitintunu iri iri za mu yi ta shiga. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Ya Allah, karka kama mu da laifin wawayen cikin mu. Allah ka yafe mana. Allah mun tuba. Wannan zindiki Allah ka yi maganin sa. Ya Allah, in zai gane, Allah ya sa ya musulunta ya tuba. Idan ba zai gane ba, Allah ka tura masa zaki daga cikin zakayyan ka ai maganin sa. Wannan shine. Wallahi wannan abu wallahi ya daga mun hankali ba kaɗan ba wallahi. Na rantse da Allah. Ka bayyana a cikin mutane, cikin gari, gari na musulmai a arewacin Najeriya, kana buɗe baki kana zagin Allah, kana cewa la ilaha illa shehunka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sabaki. Allah ka fahimtar da mu addini. Saboda haka ‘yan bid'a, wa annaha tufdi ila sharrin kathir. ‘Yan bid'a ba su da aiki banda yaɗa sharri mai yaɗuwa a cikin al'umma kullum. Sharri mai naso, sharri mai naso cikin al'umma shine aikin su, shine aikin su. Allah ya sauke. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yana fada, ya ce was-sawabu, abin da yake daidai, anna jami'a hazihi ta'wilat al-mubtadi'a, dukkanin tawiloli da ɗan bid'a suke akan Allah baya sauka, lam yakul ahadun min as-sahaba shay'an minha, babu ɗaya daga cikin sabon annabi da ya taɓa faɗa irin wannan magana, babu shi. Amma haka za su zo suna barna, suna zagin Allah, suna cin mutuncin manzon Allah da suna son sa. Wala ahada min at-tabi'ina lahum bi ihsani, babu wani ɗaya daga cikin tabi'ai da ya biyo bayan su da ya kamata da yake da irin wannan dalilin cewa wai Allah baya sauka. Wala babu wani tabi'ai cikin Imam Malik ko Imam Shafi ko Imam Ahmad bin Hanbal ko cikin tabi'ai su Sa'id bin Musayyib, mutum ɗaya da yake da irin wannan fahimta irin na 'yan bid'a. Wa hiya khilaful ma'ruf al mutawatir an a'immati sunna wal hadith. Wannan ya saba wa hadisai da suka inganta da kuma maganganu na jagorori na ahlus sunna irin su Ahmad bin Hanbal wa gairihi da wasu su min a'immati sunna, cikin jagororin malaman sunna. Walakin ba'dul kharidina bi ta'wilat alfasida, sai dai wasu waɗanda suke kutsawa cikin ta'awili na barna, suna ruko, ya tashabbathu ay yatamassakuna bi quwwati alfaz, suna yin ruko ruko na ƙarfi bi alfazin da wasu lafuza, tanqulu an ba'dil a'imma, wanda aka nakalto daga wajen wasu malamai, wa takunu imma galatan, wannan abu ko dai zamo kwaba ne, au muharrifatan, ko kuma canja magana ne da ake wa magabata, kamar yadda kun gani ai. Yawa zaka faɗi magana zo su canja maka. Dukkanin malaman sunna a ƙasar nan babu wanda ba su canja masa magana, babu shi. Haka suke ‘yan bid'a. Mun zo mun yi magana a nan wajen, Mun yi magana a tafsiri kai da muke akan cewa takalmin Annabi bai fi kowa ba, amma takalmin Annabi ya fi takalman mutane. Suka juya mun magana, suka mun sharri. Ba irin bala'in da ba a yi ba. Har kotu mun je da su, su zo a tattauna na ilimi su kawo. Ni na ce yana da aya inda Allah madaukakin sarki ya faɗa: "Wa laqad karramna bani adama wa hamalnakum fil barri wal bahri wa razaqnakum min at-tayyibati wa faddalnakum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Amma kawo inda Allah madaukakin sarki ya girmama takalmi na annabi daga cikin annabawa, ya ce ya fi ɗan adam. Su zo mu zauna na ilimi a police kwata, suka ki zuwa. Magana ne na ilimi, suka ki zuwa. Ƙarshe muka tafi kotu, suka ki zuwa. Munafukai, zindikai. Yawa, ba irin maganganu da ba su yi ba. Sheikh Jafar sun juya masa maganarsa. Albani Zaria sun juya masa magana. Dr. Idris, Allah ya masa rahama, sun juya masa magana. Malam Lawan Tirayo sun juya mishi maganganu. Maganganu ma sun juya masa. Sharri iri iri, babu wanda ba sa masa. Gashi nan. Malam Musa Lukuwa, ba irin sharrin da ba su masa. Gashi nan. Kai, Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, ba irin magana da ba su juya masa ba. Suka ce ya ce Annabi bai da albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba irin sharrin da ba su masa. Babu. To haka su yan bid'a suke. Haka suke. Haka suke. Saboda haka daga lokacin da ka fara samun yabon yan bid'a da malaman su, to ka san baka kan daidai. Wala baka kan daidai. Ka saba lamba. Allah ya sauke. Yace ka qaulil Auza'i, kamar yadda Imam al-Auza'i fi nuzul yake magana kan saukan Allah, yaf'alu Allahu ma yasha, ya ce Allah yana aikata abin da yaso. Fassarahu ba'dhum bi anna an-nuzula maf'ulun makhluq. Sai suka fassara, yan bid'a suka masa fassara da cewa ai yana nufin saukan wani bawa ne, sauka ne irin na halitta wanda aiki yake faɗi a kansa. Wasu halittu ne suke sauka, ba wani ba, ba Allah ba. Walaysa al'amru kadhalik, ya ce al'amarin kuma ba haka ba ne, ba haka ba ne. To ka gani yadda suke jujjuya magana, abin da zaka faɗa daban, abin da za su je su juya maka daban. Shi yasa in ka yi magana ta sunna, magana na addini, ka faɗi maganar ka kawai. Dan bid'a wai dan kana jin tsoron kada ya juya maka magana, da sauranka har yanzu. Kar a je su juya maka magana, ko kuma wai saboda tsoron dan bid'a wai yanzu wai Ahlus sunna wai su daina live, wai a ɗauka tukuna a je a yi editing. A ina? Abadan. Ai yadda Allah ya kawo mana live program, to ka karɓa da haƙuri, haka za mu yi. Allah kar ya gwada mana ranan da za a ce sai mun yi editing saboda tsoron wai kar ka ce muna kuskure, ko tsoron dan bid'a kar ya mana sharri, saboda haka sai mun je mun yi editing kafin mu fito maka da shi. A'a, mu za mu ba da shi ne madaransa, fa kus habi kuwa. Inda yake da editing, kai ka je kai editing din da kanka, ya rage naka. Inda kuma muka yi kuskure, dama mu ɗalibai ne, kuma dama mu ba masumai ba ne. Yawa, dama mun zauna ne saboda mu yi kuskuren a gyara, kuma mun ba da daman gyara. Saboda ka Allah kan ranan da zuciyata da ta bani gurguwar shawarar da sai na yi editing mika wani abu, wallahi a life ɗinsa da ka karɓa. Duk sharrin da in baka yi ba ma, Allah ya tsine maka, ya tsine wa shehunka in baka je kai sharrin ba. Kaji ko? In baka je kai ba. Amma Allah kan ranan da za mu zauna wai mu dan tsoron dan bid'a wai sai mun yi editing din live kafin tukunna mu ba abu nan, wai dan bid'a zai je yi kara, ya je yi mana. Ka jima baka yi ba, kai kaɗai ne ka san hanyar kotu? Kai kaɗai ne ka san hanyar headquarter yan sanda? Ha? Ko da wasa. Saboda haka duk wanda bai yi ba ma, Allah ya la'ane shi, ya la'ani wanda ya goya masa baya, da shi da shehunsa. Ina ba ta an gane wannan kenan. Saboda haka dole ne yadda Allah madaukakin sarki ya kawo mana ni'ima ta live program, to live zaka karɓa. Fa khuzha bi quwwa, editing din ka je kai, kai ka je kai editing din. Yawa, wannan shine. Wa qawluhum, da faɗin su, inna Allaha yakhluqu aradan. Magana da yan bid'a suke cewa wai Allah yana halittan wasu abubuwa ne yake bijiro da su masu daraja, yusammiha nuzulan, wai sunan wannan halittan wai nuzulan sunan su. Fa hadha la shakka fi butlanihi, wannan abun barna ne, za mu shakka a cikin sa, lanahu la dalila alaihi, babu wani dalili akan haka. Ina ba ta an gane. Bal huwa mukhalifun lid dalili sarahatan, wannan ya saba wa dalilin a fili. Summa innal makhluqa la yajuzu an yaqula, ai in dai halitta ne da Allah ya halitta, sunan halittar nuzul, to kuma ai Allah ba zai ce man yad'uni fa astajibu lahu.
Kuma halittun sai su ce, wa zai roke ni in amsa muku? Yanzu an samu nawa kenan? Alloli nawa? Ba iyaka kenan. Kuma Allah madaukakin sarki shi ɗayan ɗaya yake. Wal huwa Allahu Allahu as-samad. Yawa. Qulillah, haka Allah ya ce ka gaya musu Allah ne. Yawa. Thumma zarhum fi khawdihim yal'abun, ka ba su su ci gaba da tafiya cikin sharholiyarsu. Yawa. Ina fata an gane. Allah Allah ne shi ɗaya. Allahu samad. Yawa. Lillahi alwahid alqahhar, shine Allah. Yawa. Ina fata an gane. Yace saboda haka kuma tan me yasa idan wasu halittu ne, Allah me yasa bai ce man yas'alni, wa zai tambaye ni, fa utiyahu, bashi? Allah ba zai yi haka ba. Wa amma qauluhum, amma maganar su, innal murada bin nuzuli, raddi na uku, magana da suke akan cewa sauka ana nufin iqbaluhu ala ahli al-ardi, ana nufin sauka ne, ana nufin wai saukarwa ne wa ƴan ƙasa, bin rahmati, da rahama, wal isti'tafi, da kuma tausasa musu. Fa haza laysa khasan bi sulusil layl al-akhir. Yace to ai wannan Allah inda haka ne, Allah ba zai keɓance wannan rahaman kawai a ɗaya bisa ukun dare kawai zai ajiye shi ba. Shi saukar rahama, Allah ya ce wa rahamati wasi'at kullu shay. Yawa. Ina fata an gane. Shi saukar rahama yalwatacce ne ko da yaushe, ba wai kawai sai ɗaya bisa ukun dare ba. Kamar kaga yan bidiya ba sa gane wannan karatu. Yace summa innahu fil hadisi ma yubtilu dhalika. Sa'annan bayan haka a magana ai akwai abin da ma yake bata wannan. Wa huwa qawlu, shine ila sama'id dunya, zuwa ga saman duniya. Ita kuma rahama ba a saman duniya kawai ake sauka ita ba. Rahama Allah na sauke ta ne a ko ina. Farrahamatu wal istitaf, jin kai na Allah da tausayawarsa, wa ma yahsulu fi qulubil arifina min ar-riqati, da abin da Allah madaukakin sarki yake saukarwa na taushi, wa tadarru'i, da sassau, da kuma kankan da kai, wa halawatal ibadati, da jin daɗi da zaƙin ibada, wa nawi zalika, da makamantansa, hasilun fil ardi, wannan yana sauka ne a ƙasa gaba ɗaya. Laysa muntahahu sama'i dunya, ba wai yana karewa kawai a saman duniya ba ne. Ina fata an gane. To kaga a cikin maganganun sun akwai tanagudat. Qauluhum, ya ce sai raddi na gaba na maganar su, innal ladhi yanzilu amrahu aw mulku, innal ladhi yanzilu, abin da yake sauka, amrahu, al'amarin Allah ne, aw malikun, ko wani mala'ika, haza batilun, ya ce wannan ma barna ce, li'annahu fi nafsil hadis, domin a cikin hadisin an yi nuni akan cewa fa yaqulu, Allah zai ce man yad'uni, wa yake kira na, zuwa ƙarshe. Wa ma'lum annahu la yujibu du'a, kuma sananne ne akan cewa ba wanda ya isa ya amsa addu'a sai wa? Sai Allah. Wa yaghfiru dhunub, wa isa ya gafarta zunubi in ba Allah ba? Wa yu'ti kull sa'ilin su'alahu illa Allah. Wa isa ya ba ma duk wani mai tambaya abin da ya tambaya in ba Allah ba? Ha? Wa amruhu wa rahmatuhu la taf'al shay'an min dhalika. Al'amarin Allah ko rahamarsa baya aikata wani abu daga cikin wayannan, wani baya wakilta wani akan wayannan, duka aikin Allah ne. Saboda duk wanda yake ganin akasin wannan ma wani Allah, to zindiki ne. Allah ya kyauta. Ina fata an gane. Wa amma qauluhum, raddi na gaba shine faɗin su na cewa innan nazila malakun, mai saukan nan mala'ika ne, fa haza gairu sahihin, wannan ba daidai ba ne. Li'an lima sabaka, saboda dalilan da suka inganta wanda suka zo akan haka. Ina fata an gane. Dalilan da suka inganta wanda suka zo akan haka. Wa aidan, da kuma bayanin da suka zo, fal mala'ikatu la tazalu tanzilu bil layl, mala'iku ba sa gushe su ba suna sauka cikin wato ainihin dare, wannan hari da rana, ilal ardi, zuwa ƙasa, kama sabata fi adadin min al hadis, kamar da hadisai da yawa suka zo akan haka. Wa hakaza amruhu subhana, haka ma al'amarin sa ko da yaushe yana sauka. Wa rahmatu, da Rahman sai yansila ne suna sauka fi kulli waqtin, a kowane lokaci, la fi sulusil layli faqat, ba kawai a ɗaya bisa ukun dare ba. Saboda haka wannan magana bai da makama. Summa yuqalu lakum aidan, sannan za a sake ce musu, innakum tunkiruna uluwallahi ala khalqihi. To ya ku kuke yin inkari akan Allah bai ɗaukaka kan bayinsa ba? Tunda Allah bai ɗaukaka kan bayinsa ba, afa yanzilu amrahu, to kuma yaya al'amarinsa zai sauka? Wa rahmatu, da rahmansa, min al'adami ala qaulikum, akan abin da kuma babu shi akan maganar ku. Kuna inkari Akan saukan me? Sauka na wato ainihin Allah maɗaukakin sarki, saukansa akan halittu. Kuna inkari akan saukan al'amarin Allah, amma kuma me yasa kuke ganin cewa rahamansa na sauka? Me yasa? Me yasa kuke ganin wannan? Me yasa kuke ganin wannan? Saboda haka sai ya ce wali hadha zakara Abul Abbas Ibn Taymiyyah. Saboda haka ne wannan ya saka Ibn Abbas, wato ni Ibn Taymiyyah, Abul Abbas Ibn Taymiyyah yana cewa annahu lamma qala ba'd nufat, a lokacin da wasu masu kore wato ainihin a cewa Allah baya sama suka zo suke magana, sai ce yanzilu amrahu wa rahmatu, ai al'amarin Allah da rahamansa ne suke sauka. Sai ce wale hadha, da suka saukar da wannan magana suke cewa haka, faqala, sai ya ce lahul musbitu fa mimman yanzil. Sai ce musu, to tunda haka ne al'amarin Allah ne yake sauka, to daga ina yake sauka? Ma inda ka fauka shay'in, ai kai da ka ce a saman ka babu kowa, ka ce Allah baya sama, wala yanzilu minhu, kenan babu wani abu da zai sauka daga gare shi kenan. La amra wala rahama, babu wani al'amari kuma babu wata rahama, wala gaira zalika, kuma babu wani abu makamancin haka. Fa buhitan nafi, wannan mai kora cewa Allah baya sama a yanzu sai ya samu mene? Sai ya samu haira, sai ya shiga cikin damuwa. Wa kana kabiran fihim, kuma ya kasance babba ne a cikin su. Wa amma i'tiradun nufati ala isbati hazihi sifa, amma korewa da suke yi wajen bijiro da korar da wannan sifa wa Allah na baya sama, Ala hazihi sifat, akan wannan sifa, bi ikhtilafil layli, akan cewa kawai cikin dare siffan cikin dare kawai yake, wan nahari, oke su kawo siffan su ce sun kore, ai akwai sabanin dare da wuni da muke samu, wal buldani na garuruwa, wal fusuli da kuma lokuta. Yanzu akwai daren, akwai ƙasashen da wata 6 suke yi babu rana, zallan dare ne. Su zo su yi wata 6 kuma rana ne, babu mene, babu dare. To fi taqaddumi wa ta'akhkhuri, wajen ci gaba da kuma jinkiri, wa tuli da kuma tsayi, wal qasri da kuma gajarci na awanni. Wasu kan yi rana ne na awa 2 kawai, sauran dare ne. Wasu kuma duka rana ne, daren kawai awa 3 ne, shikenan. Yace fa haza la yaruddu bi hadha hadis, wannan baya yin raddi ma wannan hadisi, baya mai da shi. Wa sababu hadha al-irad al-qiyas al-khati, saboda haka sababin abin da ya bijoro da wannan qiyasi wanda yake mai rauni, wa tawahhumi da kuma wahami, wa takhayyuli da tunani al-batil wanda yake mummuna, wa huwa tashbihu Allah bi khalqihi. Abin da ya jawo haka shine kana siffanta Allah ne da halittunsa, shi yasa kake ganin haka ba zai faru ba. Yau yasa kake ganin haka ba zai faru ba. Yace wa annahum takhayyalu min nuzulillahi ta'ala, sun yi tunanin saukan Allah annahu mislu nuzuli ahadihim, irin saukan ɗayan su ne. Wa hadha ainu tamsil, wannan shine asalin madaran abin da ake kira da suna kamantawa. Wa huwa batilun, kuma barna ne. Wal qawlu fi zati, saboda haka abin da yake tabbatacce akan zatin Allah, kal qawlu fi sifati, kaman magana ne akan siffofinsa. Wa sifatuhu ta'ala, siffan Allah maɗaukaki, la tushbihu sifatil makhluqin, ba ta kama da siffan halittu. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yana faɗa, ya ce summa innahum ba'da zalika ja'aluhu kal wahid al-ajiz. Shi Allah madaukakin sarki sun sanya shi kaman suna kamanta shi ne kaman mutum gajiyayye, minhum a cikin su, alladhi la yumakkinuhu an yajma'a min al-af'al, wanda ba bayi da ikon tattara ayyuka ma wato ainihin gaba ɗaya, ma yi ujizu gairuhu an jam'ihi, kaman yadda waninsu a cikin su yake gajiyawa akan tattara abubuwa daban-daban a lokaci guda. Wa qad ja'at al-hadithu bi annahu yuhasibu khalqahu yawm al-qiyamah. Da kuma gashi Allah madaukakin sarki, hadisi ya zo akan cewa zai yi hisabi wa bayan saran tashin alkiyama. Kullum minhum yarahu, kowa a cikin su na ganin shi, wato ainihin kallo irin da wato ainihin makhilan bihi wa yunajihi, kallo na cur da cur, kuma ya gana da Allah. La yara annahu mutakhayyilan li ghairihi, ba wai zai yi kallo ne irin kallo na yana ganin, yana hasashen ganin waninsa ba, wala mukhatiba ghairi, ko kuma yana magana da waninsa ba. Wazalika kama qila ibn Abbas, haka abin yake kamar da aka faɗa wa Ibn Abbas, aka ce kaifa yuhasibu Allahu ta'ala al-khalqa fi sa'atin wahida, ta yaya za a yi Allah ya yi hisabi wa bayi a lokaci guda?
Faqala, sai ya ce kama yarzuquhum fi sa'atin wahida, kamar yadda Allah yake azurta su a lokaci guda, yadda yake azurta bayi, Allahu yabsutur rizqa liman yasha, to haka kuma zai musu hisabi a lokaci guda. Ka san yadda ake ka azurta ne? A lokacin da kayi arziki, mutum miliyan 10 sun yi arziki a Najeriya, mutum miliyan 100 sun yi arziki a ina? A Europe, a Asiya, a Khalij, a ko'ina. To ka tambaya ya ake yi? To haka kuma kar ka yi tambaya akan hisabinsa ya zai kasance. Yanda baka san yadda ake yi wannan ba, haka wancan ma ba za ka sani ba in ka je ka gani. Saboda aikin Allah baya kama da na mutane. An gane wannan? Wannan kenan. Ya sake cewa, ya ce wa man mathala maf'ulatuhu, wato ainihin allati khalaqaha bi maf'ulati ghairihi, duk wanda ya masala irin aikin da Allah yake yi kaman irin aikin da bayi suke yi ne, faqad waqa fi tamsilil majus al-qadariyya, to ya afka cikin masu kamantawa majusawa kadarawa. Fa kaifa biman massala af'alahu bi nafsihi? To kaman yaya ma abun, yaya abun yake ga wanda zai kawo kaifiyan masala aikin Allah da kansa, aw sifatihi, ko siffofin Allah, bi fi'ili ghairihi, ko kuma da yin aikin waninsa, wa sifatihi, da kuma siffofinsa. Saboda haka kaga aikin Allah baya kama da aikin wani. Aikin Allah baya kama da aikin wani. Aikin Allah aikin Allah ne, aikin wani kuma aikin wani ne. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka shi Allah madaukakin sarki ayyukansa laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Wala ya ce wa minan nufati li hadhihi sifa, daga cikin waɗanda suke kora wannan sifa na Allah baya sama, man yasiru ila tafwidil ma'ana, a cikin waɗanda suke lankwasa ma'ana, wa yaqulu, sai su ce la yafamu min hadha alhadith shay, a cikin wannan hadisin ba wani abin da ake fahimta, wala ma'ana lahu, kuma wannan hadisin bayi da ma'ana. Wa yaz'una, suna raya, anna mazhab salafi, lalle matafiyar magabata abin da yake akwai. Wa yaquluna, suna cewa inna qawlahu ta'ala, lalle faɗin Allah madaukakin sarki, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san ta'awilin waɗannan ayoyi sai dai Allah, sai ce to sifofin Allah ne. Wannan kuma ƙarya ne. Yadullu ala anna ma'ana al-mutashabih la ya'lamuhu illa Allah. Wai ma'ana na al-mutashabih cewa yana da hannu. Ya ce ta agogo ba irin agogonka ba ne, amma duk ba irin hannunka ba ne, amma duk sunan su ne hannu. Sunan hannunka hannun mutum, sunan hannun agogo hannun agogo. An gane ai? Saboda haka wal hadisu minhu mutashabih kama fil Qur'an. Suka ce hadisin akwai mutashabih kamar yadda yake a cikin Alqur'ani. Wa hadha min mutashabih al hadis, wannan yana cikin mutashabih al hadis. Fa yalzamu an yakuna ar-rasul alladhi takallama bi hadisin nuzul lam yadri. To kaga wannan suna lizumta wa maganan cewa lalle annabi da ya magana akan hadisin nuzuli, to kaman bai san hadisin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huwa ma yaqul wa ma la anna bi kalamihi, kuma abin da za a ɗauka cikin maganar su kenan. Kuma wannan ƙarya ne. Huwa almutakallimu bihi ibtida'an, domin annabi ne fara magana akan haka a mafari. Sadaka fa hal yajuzu li aqilin an yazunna hadha bi ahadin min fuqala'i bani adam fadlan anil anbiya? Shin akwai wani mutum, wato ainihin mai hankali, da zai tunanin shin wannan abun ya kamata a yi tunaninsa daga wajen wani bani adam, ballantana annabi? A ce cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan Allah na sauka, amma bai fahimci yadda ake saukan ba, kuma bai yi wato ainihin sharhi da irin sharhin da su suka yi ba. Aka akwai son zuciya. Idan gama garin mutum bai yi wannan tunanin ba, to ya za a yi ma annabi yi wannan tunanin? Shine magana. Fadlan an fadlil awwalin wal akhirin, ballantana kuma malaman farko da na ƙarshe, wa azamul khalqi, ballantana kuma a ce wa a'lamul khalqi, ballantana kuma a ce akan wanda yafi kowa ilimi a cikin halitta, shine annabi, wanda yafi kowa ilimi a cikin mutane, wa afsahil khalqi, yafi kowa fasahan zance, wa ansahal khalqi, kuma yafi kowa wato ainihin kyakkyawan niyya wajen nusantar da mutane da al'umma kan tafarki na ƙwarai. A ce shi bai gane magana ba sai ku. Wannan magana hankali zai gane? Yace wahum ma'a zalika, kuma masu wannan maganan fa akan cewa ba ana nufin saukan Allah ba, yadda'una, suna yin iddi'ai, annahum Ahlus sunna, wai su Ahlus sunna ne. Kaga to ƙarya suke yi. Anna hadha alqawl alladhi yasifuna bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, wannan maganganun da suke siffanta manzon Allah da shi, wa ummatahu, da al'ummansa, Huwa qawlu ahli sunnah. Su ce wannan magana maganar ahli sunna ne. Wala raiba annahum lan yatasawwaru haqiqata ma qalu wala wazimahu. Amma babu makawa akan cewa lalle abin da suke faɗa ba su yi tunanin sa ba na haƙiƙanin sa, kuma ba su gano abin da ke cikin sa ba. Walau tasawwaru, da ce sun yi tunani da hangen nesa akan haka, la'alimu, da sun gane annahu yalzamuhum ma huwa aqbah aqwalul kuffari min fil anbiya. Wallahi wannan maganar nasu da suke yi yafi muni akan maganganun da kafirai suke wa annabawa, saboda su suna magana ne akan annabi ya faɗa abin da bai san shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa hum la yartaduna maqalata man yantaqisu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Tattare cewa su din ba za su taɓa yadda wani ya rage wa annabi matsayi ba, sai sun ce masa kafiri, sai sun ce masa makiyin annabi. Walau tanaqasahu ahadun lastahallu qatlahu. Da wani zai rage matsayin annabi, da sun halatta a kashe shi. Wa hum musibuna fi istihlal qatl man yaqdahu fil anbiya'i alaihim salam. Tattare da haka suna ganin suna kan daidai wajen halatta jinin wanda ya soki annabawa, amma su kuma suna sukan annabawan a matsayin ba su san abin da suke faɗa ba, amma ba tare da sun sani ba. Wa qawluhum yatadammanu azamul qadhi, maganganun su yana ɗaukan asalin suka. Wallahi duk wanda zai fito yawon maulidi yana mene, yana kiran sunan Shehu Inyasu, wallahi sukan annabi yake yi, sukan annabi yake yi, sukan annabi yake yi. Kai, 12 ga watan Rabiul Awwal fa babu ittifaki akan sa akan a wannan rana aka haifi annabi. Yan Shi'a masu sun fi tafiya akan 17 ga watan Rabiul Awwal aka haifi annabi, amma saboda yawon iya shege ne kaga suna haɗuwa ranar 12. Ba fahimtar su bace, fahimtar su shine ranar 17 aka haifi wa annabi, amma dai ranar me ne? Ranar Litinin, amma 17 ga watan Rabiul Awwal. Wannan shine fahimtar yan Shi'a. Magana ne mai rauni akan ranar 12 ga wata aka haife shi, magana ne mai rauni. To kuma sannan idan ranar aihuwa ranar Litinin aka haifi annabi, kuma sannan ranar Litinin ya rasu, ya zama na ranar rasuwa, ranar mene, ranar ya haɗu, ba a samu yayi wata murna ba lokacin yana raye, azumi yake yi, to sai kuma ranar yayi musadafa da ranar rasuwarsa, a ranar aka haife shi, a ranar ya rasu. In kana da hankali, ranar murna ne a wajenka? In kai ba mahaukaci ba ne, daƙiƙi ba ne, yaya za a yi mutum ya rasu, annabin Allah ya rasu ranar Litinin, ka zo a ranar kuma kana murna? In kai ba jahili ba ne, tantirin jahili. Ba ranar murna ba ne. Duniya bata taɓa samun kanta cikin tashin hankali da fitina ba, da musiba da ɗimaucewa. Sabon annabi su ɗimauce, Umar kwarkwancewa yi, ya fito a firgice, kai ke ce duk wanda ya ce annabi ya mutu ma sai ya sare wuyansa, saboda ya mene? Ya zauce, ya ɗimauce saboda rasuwan annabi. Ba mu taɓa samun tashin hankali ba a duniya irin ranar rabuwar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam, ranar rasuwarsa. Amma wannan ranar shine ranar murna a wajen ku? A'a, idan ranar murna ne, ai yayi murnan tun na raye, shine kawai azumi a ranar, amma banda yawo, banda kiɗa a wannan rana. Shi kuma yawo da kiɗa da yawon iya shege, wannan tsagwaron iskanci ne, kuma ba mai yin sa sai ɗan iska. Haka abin yake. Ina fata an gane. Haka abin yake. Wannan kenan. Saboda shi yasa duk ɗan iska shi da ka gan shi a wajen, ba mai zuwa kallon su kuma sai wani, sai mutumin banza shine mai zuwa kallon su. Wannan kenan. Yace fala shakka, babu shakka, anna qaulan nufati, maganan masu korewa, la dalila alaihi, babu dalili a kansa, la sama'iyyin wala aqaliyyin, babu dalili na mene, na ji, babu dalili na hankali. Bal al adilla kulluha ala khilafihi, duk dalilai da suke zuwa suna zuwa ne akan saɓani na abin da suke faɗa. Wa sababu alladhi ja'alahum yaquluna bi nafi hadhihi sifa, dalilin da yasa suke zuwa su kore wannan sifa, huwa anna awhamahum albatila, ita ce wallahi maganganunsu da wahaminsu da rudu da rudani da suke shiga na barna, wa uqulihim alfasida, da kuma hankalinsu gurɓatacce, fahimat min nuzulin rabbi ta'ala wa maji'i wa itiyani, ta fahimtar da su saukan Allah da zuwansa da zuwan da zai yi filin tashin alkiyama, ma yufimu min maji'il makhluqi, suna kamantawa ne da irin zuwan mutane halittu, Wa itiyanihi, da kuma zuwan sa, wa hubuti, da saukan sa, wa duluwihi, da kuma kusancin sa zuwa nan duniya. Huwa an yafruga makanan wa yushghilu makana. Suna ganin kamar cewa zai bar wani waje, sai ya zo ya kuma ya mene, ya shagaltu a wani waje. Allah shi ba kamar mutum ba ne, laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Walau alimatul uqul ad-da'ifa, okay, ya ce ko fa nafat haqiqatu zalik, sai suka kore haƙiƙanin haka, saboda suna kimantawa ne da irin abin da yake cikin mene, zuwan mutum. Sai suka ga mene, fa waqa'at fi mahzurin, sai suka afka a cikin abun kyama, mahzurut tashbihi, abun kyama na kamantawa, wa mahzurut ta'tili, abun kyama na canjawa. Ha, walau wa itiyanihi, da zuwan Allah, wa maji'ihi, da kuma mene, da zuwansa da dai yi tare da mene, waji'a yawma izin jahannam, waja'a rabbuka wal mala'ikatu saffan saffa, kama anna sam'ahu wa basarahu wa ilmahu wa hayatahu kazalik, kamar yadda shi jin Allah da ganin Allah da iliminsa da rayuwarsa ba irin da mutane ba ne. Okay, mun tsallake ko? Yace kai, walau alimat hazihi al-uqulu da'ifa, da a ce wannan hankali mai rauni, hankali irin na mahaukata, hankali irin na 'yan bid'a, hankali irin na 'yan Tijjaniya, daƙiƙiyar hankali, da a ce da ta fahimta anna nuzulahu subhana, lalle saukar Allah maɗaukaki, la yushbihu nuzulul makhluqi, baya kama da saukan halittu, ha, wa itiyanihi, zuwansa, wa maji'ihi, da kuma zuwan Allah filin tashin alkiyama, wa ja'a rabbukal malaku saffan sab'a saffan safa, ba irin na mutane ba ne. Yace to da sun warke, da su gane wancan, to zai fahimtar da su su gane kama anna sam'ahu, da su gane lalle jin Allah, wa basarahu, da ganin Allah, wa ilmahu, da kuma ilimin Allah, wa hayatahu, da rayuwan Allah, da wato ainihin rayuwa irin ta Allah, kazalika, duka ba su kama da na mutum. Shi Allah madaukakin sarki rayuwarsa alhayyul qayyum ne, rayuwa ce wacce mutuwa ba ta cin mata, amma dan adam yana mutuwa. Kai, hatta duwar watsu Allah dai dirka ke su, wai saloka anil jibal faqul yansifuha rabbi fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta, wa tara aljibala tahsabuha wa hiya tamurru marra sahab, sun'a Allahi alladhi atqana kull shay. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Saboda haka wa idza kana nuzul, malam ya ce wa idza kana nuzulan laysa kamisli nuzulin, idan ya zamo saukar Allah ba kaman irin saukan mutane ba ne, fa kaifa tanfi haqiqatahu, ta yaya zaka zo ka kore haƙiƙaninsa? Saukar Allah baya kama da saukan kowa. Saboda haka Allah baya kama da mutane. Allah laysa kamislihi shay'un ne wa huwa samiul basir. Saboda haka ya ƴan uwa, ku koma zuwa ga addinin Allah na gaskiya. Mu tsaya akan sunna, mu tsaya mu rayu akan sunna, mu daura ƴaƴanmu akan sunna, mu daura matanmu akan sunna, mu tabbatu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu girmama Allah, mu ga girman manzon Allah, mu daina ɓata wa addinin musulunci suna, mu daina yawon kaɗe-kaɗe, a daina yawon raye-raye, a daina yawon girgije-girgije. Ba addinin musulunci ba ne. Duk wannan ba musulunci ba ne. Abinda musulunci ya zo da shi shine addinin musulunci tacaccen addini ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar muku ita ala mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Ba mai karkacewa a cikin ta face sai halakakke. Ina fata an gane. Mu roki Allah madaukakin sarki, mu maida al'amarin mu zuwa gare shi, sai ya zame mana ginshiki, sai ya zama agajin mu. Allah madaukakin sarki sai ya kawo mana doki, sai ya riƙa mana ɗauki cikin abin da muke cikin sa na damuwoyi. Ƙasa ta rikice, ba tsaro a cikin ƙasa, matsaloli sun yawaita a cikin ƙasa. Wa za mu roƙa? Allah. Wa za mu maida al'amari zuwa gare shi? Allah. Amma wannan ba zai hana mu yi kira zuwa ga shugabanni da su ji tsoron Allah ba. Shugabannin Najeriya su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Yanzu wata gidan jarida take wallafa mutanen da aka kashe a Sokoto, yankin Kebbi State, wani gari mai suna wai Ungushi ne ko Gunshi, Kebbi, Gunshi ne ko Ungushi sunan garin. Mutum kusan 20 suka rasa rayuwarsu.
A take, ƙididdigan da fa aka gani yanzu kenan. Ta yaya aka yi garuruwan da aka ba ku dama kuka rantse da Allah, aka rataya muku gafaka na Qur'ani akan za ku tsare lafiyarsu da jininsu da komi, ta yaya aka yi waɗannan garuruwan ake musu kisan kiyashi? Babu tsaro a garuruwan, babu tsaro a ƙauyukan, amma ta yaya ake samun tsaro a ƙofofin gidajenku? Har yanzu duk rashin tsaron da ake fama da shi, ƙofofin gwamnoni akwai tsaro, ƙofofin 'yan majalisu akwai tsaro, ƙofofin ciyamomi akwai tsaro. Duk rashin tsaron da ake fama da shi, ƙofofin gidajen kansiloli za ka samu akwai tsaro idan a cikin gari yake. Cikin gidansa za ka samu akwai tsaro. Ta aka yi haka? Ta aka yi mutane sun rasa samun abin da zai tsare musu rayukansu da lafiyarsu? Ta yaya aka yi ku a gidajenku akwai tsaro? Me yasa ku in kuna yawo wani lokaci da tsaro a tattare da ku, amma ta yaya aka kuka kasa samar da tsaron wa al'umma? Shin jinin ɗan Najeriya ya zamo jinin kiyashi ya fi shi daraja? Allah zai tambaye ku, kuma za ku je ku yi bayani gaban Allah. Za ku je ku yi bayani gaban Allah. Saboda wayannan ƴan bandit, wayannan ƴan kidnapping, Allah madaukakin sarki ya mana maganin su. Allah ya tozarta su. Ya Ubangiji Allah, duk wani shugaba cikin shugabannin Najeriya da yake da hannu wajen zubar da jinin al'umma a Kebbi State, a Zamfara, a Niger, a Bauchi, a Maiduguri, a yankin Kaduna, a ko'ina cikin arewacin faɗin Najeriya, ya Ubangiji Allah, kai mana maganinsa. Allah ka karya shi. Gwamnatin jam'iyya mai ci, kin ga aya a Osun, kuma wannan saƙo ne zuwa gare ku. Gwamnatin da ake ta ingiza ku, ake ganin za a sake zuwa a yaudare mu da Muslim Muslim ku tsallake. Mun riga fa mun waye da ikon Allah. Amma idan kuna so ku gane mun waye, kuma da ikon Allah za mu sa muku aya, ku dubi abin da ya faru a Osun. Insha Allahu ta'ala, da ikon Allah, ashe talakawa idan suka jajirce, suka tsaya tsayuwar daka, ashe za a iya yin abin da dole ya kamata. Kirana zuwa ga talakawan Najeriya, kirana zuwa ga matasa, zafin kai da zage-zage ba shine mafita fa a wajenmu ba. Ina fata an fahimta, ba shine mafita a wajenmu ba. Zanga-zanga da yunkurin tada hankali ba shine mafita ba. Mafitar shine abu huɗu ya kamata mu tsaya a kansu. Mun taɓa yi kuma mun samu mafita. A nan jihar Bauchi mun taɓa yi wajen kawo gwamna. Shine tsarin za mu fito za mu yi zaɓe, kowa ya je ya mallaki voters card. Za mu fito za mu yi zaɓe, amma idan mun yi zaɓe ba za mu bari ka sanar mana muna kwance a gida ba. A'a, kalan wani zaɓe ne za a yi shi shigen irin wanda aka yi a 2007, ina tsammanin 2007. Za a 2007 talakawa a jihar Bauchi, talakawa a jihar Bauchi su suka kawo gwamnansu. Babu yadda ba a yi ba da ƙarfin mulki, amma sai da talakawa suka gwada musu ashe su su ne ƙarfin, kuma Allah na bayan su. To irin ta za ta sake maimaituwa insha Allah. Kafatan Najeriya, kafatan Najeriya canji zai samu, amma sai kun yadda da a kasa, a tsare, a raka, a jira, a tsaya, a sanar. A tsaya a sanar. A lokacin da aka yi zaɓen 2007 a Bauchi State, matasan jihar Bauchi, tsofinsu da yaransu da matansu, sun fito sun yi a kasa a tsare. Mu muke zuwa mu je mu yi zaɓen, kuma idan malamin zaɓe aka ɗauke shi a mota ko a mashin, talakawa sukan rufe bayansa su yi ƙungu sama da mutum 500 sai an je INEC. Idan aka je, talakawa kuma su tsaya a jikin INEC. Wallahi a INEC kuka kwana a lokacin, sai da aka sanar mana da wanda muke so kafin tukunna muka bar wajen. Wallahi talakawa ne suka kawo shi. Ƙarfin mulki da aka so a gwada a wancan lokacin, wallahi talakawa da suka tsaya tsayuwan daka Tsayuwan daka. Wallahi haka miyagun shugabannin suna ji suna gani abin ya gagare su. Saboda haka kenan ashe sauyin Najeriya ba hayaniya take so ba. Sauyin Najeriya ba zanga-zanga zai kawo mu ba. Jihohin Najeriya rankatakaf kafatan gaba ɗaya, jihohin Arewa, idan muka tashi zaɓe, ku tsaya mu yi a kasa a tsare, a raka a jira, a tsaya a sanar, a tabbatar. Da wannan insha Allah ta'ala za mu kau da azzalumar gwamnatin da take tsotsan jinin jikinmu, da ta ƙi ta dawo mana da subsidy na mene? Na man fetur. Ta ƙi ta dawo da subsidy na mene? Na wutar lantarki. Kuma ta ɗaiɗaita hidiman tsaro na ƙasar nan. Kun ga aya a Osun, kuma da ikon Allah za ku gani a sauran jihohi in ba ku gyara ba. Matukar ba ku gyara ba, matukar ba ku gyara ba, to ina muku albishir da kafin 9 jam'iyyar ku ta je ƙasa da ikon Allah. Saboda haka matasan Najeriya, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga matasan Najeriya, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga talakawan Najeriya, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga kafatan 'yan Arewa, shine kowa yi ƙoƙari ya mallaki ne, ya mallaki voters card. A yayin zaɓe mu fito mu yi zaɓen mu. In mun yi zaɓe, mu yi zaɓen a tsaya a yadda ya kamata. Ka tsaya ka kaɗa ƙuri'arka, a kasa a tsare, shine a kaɗa ƙuri'an kuma ka tsare ƙuri'anka a wajen. A kasa a tsare, yawa, a raka a jira. Malamin zaɓe, ku yi ƙungu ku 1000, ku raka shi sai ya je daga polling unit ɗinku, sai ya je har ya shiga, kun tabbatar, kuma ku tsaya a bakin wajen. Shine mene? Shine bayan a kasa a tsare, shine a raka a jira. Bayan an je an ƙirga, kuma a tsaya a sanar. Muna nan a INEC sai an sanar mana wanda muka zaɓa shi aka bamu, wanda muka zaɓa shi aka bamu. Wannan shine. Saboda haka zafin kai, zafin kai da hayaniya ba zai fishe mu ba. Dolen dole sai mun fahimci ina muka dosa tukunna. In ba haka ba, muna nan a cikin ƙangin bauta, tutan samuwar 'yanci da data, wato ainihin sa jininmu ya zaunu lafiya ba tare da an zubar da shi ba, a daina bautar da mu. Wannan ba za ta kaɗa ba matuƙar ba mu canja ba. Babu wanda ya fi ƙarfin ɗauka a Najeriya a yanzu. A Najeriya an zo an kora gari guda, sai da aka bada kuɗin fansa aka sallame su. A Najeriya an kama general, general na soja ya mutu a hannun 'yan kidnapping. To kai kuma waye kai? Kai kuma waye? To kaga dukkaninmu muna da kalubale, dukkaninmu muna da kalubale. An kama tsohon ciyama ya mutu a hannunsu. To kaga kenan abun, the difference is clear ne, abun a fili yake. In ka ki ka tsaya ka yi, ka ba da tsaro yadda ya kamata, ka ba da shawarin tsaro yadda ya dace, to lalle fa ya kamata ka sani bayan ka gama zaka zama abincin 'yan kidnapping. Kazalika general ɗin da ya ƙi ya tsaya ya yi abin da ya kamata ya ba da tsaro, to ai kana bin kan hanya. To ba mu kaɗai ne jininmu zai zamo mai na ba, zai zamo abin tallatawa ba. A'a, kai ma kanka baka tsira ba bayan ka sauka. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan kira ne da babban murya. Insha Allahu ta'ala, idan Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, za mu iya kawo sauyi. Amma wannan sauyin ba za ta samu da hayaniya da ɗirkaniya da zage-zage ba. A'a, sauyin da ta samu ne da yunƙurin kawo canji na gari. Saboda ni dai ina ba da shawari wa matasan Najeriya, talakawan Najeriya, mazanmu da matanmu, musamman 'yan arewacin Najeriya kafatan. Kira ne zuwa ga 'yan arewacin Najeriya kafatan. Yayin zaɓe kowa yi ƙoƙari ya mallaki voters card. Kazalika ya zamo ƙarƙashin zaɓen nan akwai a kasa a tsare, a raka a jira, a tsaya a sanar, domin samun 'yanci da sauyi, domin kuma wato ainihin 'yanto jininmu. Wannan ƙasan ƙasar mu ce, ba mu da inda za mu je. Kowanne a cikinsu yana da gidaje a ƙasashen Turai, amma kai ƙaddaranka a nan take.
Saboda haka mu za mu tsaya mu gyara abin domin samun kwanciyar hankalinmu da kuma gyara rayuwar 'ya'yanmu, kuma domin tsayuwar addininmu yadda ya kamata. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Karatun da muka yi, wannan shine ƙarshen wannan babi insha Allah, kuma in Allah ya da nan za mu dakata. In Allah ya sa muna cikin rayayyu, karatu na gaba za mu tashi al-mabhathu thalith, wanda zai magana kan sifatul kalam, siffar magana na Allah subhanahu wataala, yadda Allah yake magana. Allah ya datar da mu. Na'am, bismillah malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kace za ka yi magana kan abu biyu. Na'am. Akwai wani bidiyo da yake yawo. Na'am. Yadda matasa mutanen Osun suke bin ƙuri'ansu.
Direban waya yake yi, amma suke masa magana, kana ɗauke da ƙuri'a amma kana waya a mota, da wa kake waya?
Alhamdulillah, ya ce ga wani sako nan, a lokacin da matasa na garin Osun suke raka ƙuri'ansu, direban da ya ɗauke su yana waya, suke ce masa, "Yaya za ka ɗauko ƙuri'an al'umma ka zo kuma kana mana waya? Da wa kake waya?" Dolensa a lokacin ya kashe wayan ya aje. Ka gani? Kaga kenan ashe dole mu zama wayayyu, dole mu san me muke yi, dole mu san me muke yi. Ai shigen irin wannan abin ya faru a lokacin da 2007, ai an yi zargin wani wakili cikin wakilan gwamnatin da take ci din ya je INEC. Da ya je INEC, akwai wakilin da aka turo, wani something Kangiwa ne ko tsohon soja ne ko, ina jin something Kangiwa. Da ya zo zai masa magana ta rashawa da maganan da ya saba wa ka'ida na zaɓe, ya ce masa, "Ka fita a nan ko kuma zan yi koki, in na harbe ka na harbe banza, ba abin da zai faru." Saboda haka kenan ashe jajircewa na talakawa yakan sa dole a tsaya musu abin da ya kamata. An fahimci wannan magana? Wannan kenan. Na biyu, na'am.
Masu zaɓe, kowa ya lura.
Matasa da masu zaɓe, kowa ya lura ya hankalta.
Canjin da aka samu.
Na'am, duk canjin da aka samu, duk canjin da ake samu, ba a canji cikin tashin hankali.
Amma iya wannan aka sa a karan fatiha da addu'a.
A tsaya da addu'a zai kawo sauyi.
Zai kawo sauyi.
Eh, ka gani, in dai sauyi muke buƙata na rayuwar mu ta yi kyau, ba su hargitsa ƙasan su gudu su bar mu cikin bala'i ba, to sauyin nan zai samu ne ba ta hanyar hayaniya da zage-zage ba. Ina fata an gane. Abin da zai kawo sauyin nan shine nutsuwa ta a kasa a tsare, a raka a jira, a tsaya a sanar a INEC. Wannan ita ce ‘yancinmu ne, sai mu tsaya mu kare, mu tabbatar wanda muka zaɓa an kawo mana shi, insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Idan mutane suka sake munana miyagun politician suka tayar da fitina a wata jiha, abinda suke nema kenan, aka tada fitinan, to kaga za a sa curfew, kenan sai su ci gaba da gudanar da mulkin su, a ce kasa ba ta zaune lafiya, ko a rushe zaɓen da aka yi. To kaga wannan sun cimma nasara kenan. To insha Allah ta'ala, fa ma rabihat tijaratuhu, in Allah ya da Allah zai karya su insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya buɗe mana kwakwalwar mu, Allah ya ba mu fahimta mai kyau, kuma Allah ya kawo mana shugaba na ƙwarai. Ubangiji Allah madaukakin sarki, dukkanin wata azzaluman gwamnatin da take tsotsan jinin mu, Allah kai maganinta. Idan da ta shirye kuma, Allah ka shirye ta, ka sa ta gane. Yawa, Allah ka sa ta gane ta gyara kurakuranta. Amma ba za ta gane ba kuma, Allah kai mana maganinta. Wannan shine addu'ar da muke kodi shi. Abu na ƙarshe, na'am, batun maganan alqunut.
Mutane kar su ɗauka wai sai lalle a masallaci, kowa ya yi a gidansa kawai.
Kowa zai iya yin alkunuti domin saboda fitinan da aka shiga, saboda alkunut ana yin sa ne inda nawazil, inda nawazil. So da yawa malaman gwamnati sun ki su yi alkunut din, sun ki, sun ki. Ah, baka ji Sheikh Dr. Bashir Makarfi, Abdulrashid Makarfi, me ya faɗa? Yace saboda ita alkunuti ba za ta tantance wanda abin ya shafa dan kaɗan da dan wanda da ba dan kaɗan ba. Saboda duk wani malami dan sari, ai ba mahaukaci ba ne shi da zai je maka alkunuti, saboda ya san da shi aka mene, da shi aka fasa kwan, da shi aka ci mushen. Saboda haka shi mahaukaci ne da je maka alkunuti? Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Wannan shine matsalar da muke fama da shi. Saboda haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauyi na ƙwarai. Wannan ƙasa tamu, Allah madaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya a cikinta. Fitintunu da musibu da ake fama da su, Allah kai mana maganin su. Allah ka kawo mana ɗauki, ya Allah, ba za mu iya ba. Ya Allah, ba za mu iya ba. Ya Allah, ba za mu iya ba. Allah madaukakin sarki ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana zaman lafiya wannan ƙasa ta mu. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka ko insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين.